Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ka ga shi ma yaron ya kawo abincin nan a baka har yanzu shiru. Sai fa ni iya shege na da kai kenan ka ce in ba ruwan tsari ba ba za ka sha ruwa ba.
Adama.
Malam.
Maganar rago tasa ta ƙare, ya riga ya ginu. Magana nake yi akan yarinya tana ina kwana biyu.
Ni za ka tambaya yarinya? Ba ka fi ni sanin inda take ba?
To ko menene ke kika ja? Ke kika zalunce ni, kika ci amana ta, kika sakan mata. Kike nuna mata cewa idan zan yi faɗa ni ba komai ba ne, bani da matsayi a cikin gidana, take abin da ta ga dama ko ta fanɗare ko to ki je laifinki ne.
To kwana biyu jinjiniya ce? Za ta bata ne yau ta fara fita ta kwana biyu ta dawo gida?
Haka kike faɗe?
To da faɗa ake tankwarar da mutum? Ka gaya min inda faɗa ya taɓa tankwara mutum. Malam ya mace ita ai sai ka bi ta a sannu. Da shafa yawwa, to alhamdulillah ga ta nan ma kwana 10 ne dai Allah da ita. Na fita. Ko ba sabulu. Na fita.
Magana nake miki na ce ki zo nan. Ina kika je kwanan ki biyu? Nake tambaya ina kika je kwanan ki biyu?
Fatin ƙawata na je.
Eh?
Fatin ƙawata na je.
Ƙawarki tafi uwarki tafi ubanki?
To shikenan baba, kullun ni ina gida, kullun ina gida kamar wata ƙaramar yarinya, ba zan fita ba kenan. Duk ƙawaye na kowa yana fita, kowa yana da yancin kanshi, amma kullun ni daga na fita ina kika je, ina zaki je, ni wallahi na gaji da wannan. In haka ne kawai ni zan tattara kayana in bar muku gida ya ku zauna ku.
Shiryarwa ba a'a.
Mun aje kawai ci alkunya, mun ɗau fitsara ikwani, mun jinginar da al'adu namu, muna gusar da zancen addini. Mun ɗan fare wasu na zukatanmu, mun biye ewaru ɗin shaiɗani. Mai so na zuciya ya hau tsanin kaiwa ga hallaka don ruɗani. Ziyinan nasu hubbun shahawati aka ce cikin Alƙur'ani.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.